من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Yau za mu tashi wal mutallaqatu ko? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wal mutallaqatu, matayen da aka saki, ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, za su zauna su jiran idda su salasata quru, tsawon me jini uku ko tsawon tsarki uku. Malamai sun kasu kaso biyu tun daga kan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka yi saɓani cewa idan an saki mace zaman iddata zai zama daga tsarki uku ne ko kuma zai zama sai ta yi jini guda uku. Da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da wasu daga cikin malamai da dama suka tafi akan cewa sai ta yi tsarki uku. Dama baya halatta mutum in zai saki matarsa ya sake ta har sai tana cikin tsarki. Ina ba ta binci wannan. Ma'ana sai ya tabbatar ta yi tsarki, tsarkin da bai sadu da ita ba, sai ya sake ta. To sai a ce yanzu ya sake ta tana da mai tsarki ɗaya. Daga nan kuma sai ta yi jini, sai a ce nawa? Biyu. Sai ta sake yin jini, sai a ce ta yi tsarki nawa? Uku. Ina ba ta binci wannan. Ka kenan za a fara irgar tsarkinta daga sanda ya mai ya sake ta. Daga nan kuma jini nawa za a irga? Biyu. Shine iddata. In ta samu miji daga wannan lokacin sai ta yi aure. A mazhabin wanda suke ganin cewa ana nufin salasata ƙuruwa shine tsarki guda uku. Da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali da irin su Sa'id ibn Musayyib da wasu daga cikin magabata sun tafi akan cewa jini uku ake nufi. Ina ba ta binci wannan. Kaga ko dai alƙar'u ko alƙur'u. Ina ba ta binci wannan. Wasu suna ganin jini, wasu suna ganin me? Tsarki. To wayanda suke ganin cewa sai in ta yi jini uku, suka ce yanda zai bari, kaga dama ƙa'ida shine na wancan farko da muka faɗa na tsarki. In ba ta yi tsarkin nan, misali ka sake ta cikin tsarki, to ba za ka sadu da ita ba. Kafin kuma ka sake ta ɗin, mana muƙaddara wannan matarka ce ka yi jima'i da ita, sai kuma al'ada ta zo mata, to ba za ka furta saki ba, sai ka ƙyale ta har sai ta yi tsarki, ta yi al'ada, ta yi wanka. Yanzu kana da damar saduwa da ita ko baka da dama? Kana da dama, sai ka ƙi saduwa da ita sannan ka sake ta. To shine ka sake ta a cikin tsarki. Wanda suke maganar lissafin irgan jini ake magana, to suka ce su kuma yanda abin yake shine dama ba za ka sake ta ba ko har sai ta yi me, har ta yi jini, baka sadu da ita ba sai ka yi me, Sai ka sake ta, sai ka irga jini ɗaya, jini biyu, jini nawa? Jini uku, saɓanin wancan. Shine wal mutallaqatu yatarabbasna, za su jira wa kawukansu, shine bi anfusihinna salasatu quru, jini guda nawa? Jini nawa? Guda uku. To amma wannan hukuncin fa akwai matayen da bai shafa ba. Wannan ya shafi matan da ake takarsu, matan da ake saduwa da su, wa'anda kuma suke yin al'ada ɗin. Wannan hukuncin shine nasu. Amma akwai sharuɗan da mace za ta iya fita daga cikin shi wannan ka'idar. Misalin wannan, yarinyar da aka aurar da ita bata ma fara yin al'adar ba, ita yana ta al'adar yake, wata nawa za ta irga? Jini za ta irga ko wata za ta irga? Ina ba ta fahimci wannan. Kaga wannan muna maganar jini ko muna maganar tsarki? Ita kuma wannan magana ake yi ma yarinya ce karama aka aure ta bata ma fara al'adar ba, ya za a yi da ita? Shine Allah ya ce wallahi lam ya isna min al-mahidi min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhur. Sai Allah ya ce wa'annan wa'anda ba ma sa jinin al'ada, yara ƙanana da aka aurar da su su ma fara jinin al'ada ba, to kaga ita ba za ta ga jini ba. Ina ba ta fahimci wannan. To yaya za sai aka ce to ita iddata shine bayan an sake ta wata ɗaya, wata biyu, wata nawa? Uku. To ta gama idda, wani zai iya aurenta. Ina ba ta fahimci wannan da kyau. To akwai mace ta biyu wacce mijinta ya aure ta bai kai ga saduwa da ita ba ma kwata-kwata. An yi auren yau, rigima ta sarke da yamma, ta tare a gidan, ya ce ga takardar ki ƙara gaba, shegiya mun bata. Ina ba ta an fahimci wannan. Sai ita kuma ya za a yi da wannan? Ina ba ta an fahimci wannan. Kaga ita ma akwai rigima a kanta ko babu rigima a kanta? To shine Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ina ba ta fahimci wannan. Ita yaya take? Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah da ranar lahira, idza nakahtumul mu'minati, idan kuka auri wata mumina, summa talaqtumuhunna, sai kuka sake ta, min qabli an tamassuhunna, gabanin ku shafe su. Qur'ani littafi ne mai kunya. Ma'anar da yake nufi a nan, kafin ku take su, kafin ku yi jima'i da su, ku kai ga haɗuwa da su a mayafi ɗaya, sai kuka sake su, fama lakum alaihinna min iddatin, to babu idda akan wa'annan, ta'tadduna ha, wanda za a irga ta. Shikenan ka sake ta, baka kai ga saduwa da ita ba, ta fita gobe ta samu wani yana son ta, za ta yi auren ta ko ba za ta yi aure ba? Za ta yi auren ta. Kaga wannan su ba sa cikin wanda aka ce salasatu me, salasata me quru, ba sa ciki. Ina ba ta binci wannan. To akwai ta uku. Wace ce ta uku? Matar da kana zaune da ita da ciki tsoho sai ka sake ta. Bayan ka sake ta, yanzu muƙaddara ya sake ta ƙarfe 5, sai bayan an sha ruwa sai ta yi mai, sai ta haihu. Shikenan washe gari in wani ya ganta kawai su kulla aurensu da shi da ita su yi aurensu, ta zama tashi. Me dalili? Allah ya faɗa a Ƙur'ani, ya ce su irin wannan ajaluhunna an yada'ana hamlihun hamla hunna, su wannan ajalin al'adarsu, ma'ana lissafin al'adarsu shine su haife abin da yake cikinsu. Tana haihuwa maganar me? Babu maganar idda. Idda ta ƙare. A yanzu misali ka mutu yau, matarka sai ta haihu. Eh, ka mutu yau matarka ta haihu, washe gari za ta yi mata ka ba? Duk wanda ya je yana son ta zai je nema aurenta, shikenan ta zama tasa. Ina ba ta fahimci wannan. An gane wannan da kyau? Shine wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Mun fahimci wannan ko? Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin. Baya halatta ga su mata an yaktumna, su ɓoye, ma khalaqa Allahu, abin da Allah ya halitta, fi arhamihinna, a cikin mahaifarsu. Magana biyu malamai suka a nan. Ma khalaqa Allahu, jaririn da Allah ya halitta a cikin mahaifa ya bacci, kenan tana da ciki, bai halatta ta ɓoye ba. Dan me? Dan ba ta son komawa.
Bai halatta ta ɓoye ba. Ko kuma tana da al'ada, tana so ta tsawaita sakinta, ko kuma ba ta son ta koma kai gidan mijinta, sai ta ce ai ita ta gama al'ada bayan ba ta yi ba. To shine Allah ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. ‘Yan da gaske sun yi imani da Allah da ranar lahira, su ji tsoron Allah. Shi sa malamai suka ce shi namiji tun da baya al'ada, in mace ta ce ta yi, ba zai mata musu ba, ta ji tsoron Allah amma ta faɗi gaskiya. In ta ce ba ta yi ba, ba zai mata musu ba, tunda ba shi yake yi ba. Nan ma shine Qur'ani yake horanta da ta ji tsoron Allah, kar ta ce ba ta yi ba bayan ta yi, ko ta yi ta ce a'a, kar ta ɗaya daga cikin wannan, ta faɗi gaskiya. Shi yasa wasu malaman suka ce idan yanzu ta zo ta ce ta yi al'ada a wata 2, ta yi jini har guda 3, an ce za a yarda da ita. Amma yanzu abun mamaki ne mace ta ce ta yi jini a iya wata ɗaya har guda 3 don tana so mijinta ya yi me? Ya rabu da ita. Ina ba ta bai wannan. Ba ta son komawa gidansa a wata ɗaya, ai ba zai yi ba. Shine sai a nemo mata, sai a ce su zo su ba da shaida. Shin yana yiwuwa a al'adanci mace ta yi jini na al'ada a wata ɗaya har sau 3 zai yiwu? Ina ba ta bai wannan. Sai a nemo, sai a tattauna. In mata suka ce ba zai yi ba, kenan wanda yana nuna ƙarya ta yi, ba za a karɓi zancenta ba, miji har yanzu yana da iko a kanta. Allah ya kare mu ya tsare mu. Shine abin da Allah yake nufi a nan cewa wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika. Mazajensu su suka fi kowa haƙƙi da su a cikin haka wajen mai da su fi zalika a cikin irin wannan yanayi da suka tsinci kansu, in aradu islaha, in sun nufi sulhu, zaman ƙwarai, zama na gaskiya ba na cutarwa ba. Namiji ya fi mace mai haƙƙi wajen dawo da matarsa. Ma dama bata gama al'adarta ba, a bata gama iddarta ba, ya ce ya dawo da ita, yanzu cewa zai kawai ya dawo da ita, babanta ko yayanta baya da ikon riƙe ta ya ce ba za ta koma ba. Duk duniya babu wanda yake da wannan haƙƙin sama da miji. Ya ce ana dawo da ki. A nan labari kawai zai bayar, umarni kawai zai bayar, ba neman izini zai ba. Mata ta ce na dawo da ita, shikenan za ta tattaura ina ta ta dawo gidan mijinta. In dama tana gidan bata tafi ba, shikenan sai ta zauna. Kai yayanta ba za ka ce dan me ba, kai babanta ba za ka ce dan me ba. Ina ba ta bayyana wannan. Shine abu na'am. Jahilci ne da rashin fahimtar addini. Wani wanda kawai sai ya ce ba za ki koma ba. Menene naka? Ba ta gama iddata ba. Ina ba ta bayyana wannan. Har yanzu shari'a wa ya bawa iko a kanta? Mijinta, ba kai da kake wannan zakalkalewa banza da wofin ba. An taba samun irin wannan, ya ce ba za ta koma ba, ya shiga gida, ita kuma ta tattara jakarta sai jita ya koma, ta koma gidan mijin. To ai baka san tsakanin mijin da matar ba. Wallahi ya sha faruwa. Shi wan ya dinga ya fito ya gama wa mijin rashin mutunci, ta koma din in gani ba kanwata ba ce, to shikenan ba za ta koma ba. Ya gama bambami ya tafiyarsa kasuwa, ita ma ta ɗau jakarta ta koma gidan mijinta. In ya dawo ina wance ta tafi gidan mijinta. Kaga abun kunya ya tabbata ko ba ka ba ne? To menene naka a ciki? Ai tsakanin miji da mata sai waye? Sai Allah tabaraka wa ta'ala. Kai dai naka shine kullum in an samu shi yasa ai Qur'ani wani usulubi, in aradu islaha. Ba ruwanka da wannan, kar ka matsa tsakanin miji da mata, babu ruwanka, kar ka matsa. Ita ta gan shi, ita ce tana so, ita ce ta zaba, to ta je ta zauna da shi. Duk abin da za ta sha na wahala, ita ta ce ta ji ta gani, ma dama ba cutar da ita zai yi mummunar cutarwa ba, to wannan ku babu ruwanku, sai ku ƙyale su sulhunta kanku. An gane wannan? Duk akwai wanda za ta ƙi ubanta saboda sama da mijinta. Dalili shine uba yana da limitation a abin da zai bata na haƙi, miji ko yana da ɗoriya da abin da zai bata wanda ba zai bata ba. A zauna a yi sulhu, a lallashe shi ko a lallashe ta, a gyara tsakaninsu, a yi sulhu na gaskiya. Sai in abin zai zama da keta alfarma Allah ko keta alfarma addini, to wannan bayan da aka iya sai a tsaya tsayin daka don a kwatar mata yanci. Amma wasu abubuwan ya kamata mutane su san cewa ba yanda suke tunanin sa gaske ba. Wani kawai ya tsalle ya ce sai ya kashe mata aure, to kai zaka aure ta ne? Kuma baka san yaushe za ta samu mijin da zai maye gurbin wancan din da kake magana ba. Allah ya kare mu ya tsare mu. Shi yasa annabi ya ce fala yafrak mu'minun mu'mina fa in kariha minha khuliqan radiya minha akhar.
Kada mumini ya rabu da mumina in ya kyamatu wani hali daga cikin halayyarta, ai zai yadda da wani hali kuma daga cikin halayyarta. Baya yiwa a ce gaba ɗayanta sharri ce, baya yiwa, dole tana da wani alkhairi, dole tana da wani abin yabo. Ina ba ta binci wannan. Kawai ni kullum abin da nake kiran 'ya'ya mata, musamman a wannan zamanin, irin zamanin da ya zama fasikanci yana cin kasuwa, akwai mata 'yan duniya, to dole matan aure suna buƙatar su tsaya su san aure za su. Ki gyara kanki tsaf. Da yawa abin da wasu suke ba da labarin da yasa suke karkata zuwa ga karuwai, karuwan sun fi sa mai mai kyau, sun fi iya kamsasa jiki da kamsasa ɗaki da turare, sun fi iya jan hankali da maganganu masu daɗi, sun fi samar da fitina yayin kwanciya da za ta ɗauki hankalin ɗa namiji ya samu cikakkiyar gamsuwa. Suna da dabaru da suke iya mallakar zuciyar namiji, namiji ya ji cewa babu wata mace sai wannan. Shi yasa zaka samu wani la'anan nan zai iya ɗaukan miliyan 20, miliyan 10 ya ba wa karuwa, matarsa ta gida kuma ya haɗa ta da 2,000, yana ce mata ba ta da kuɗi, ba ya da kuɗi. Wallahi shedancin kenan. Da haka wannan aure da ake cewa jihadin mata ne, aure jihadi ne a wajen ƴa mace. Kar ki yadda kina ƴa mace a ce wani zai ƙwace maka mata, zai ƙwace miki miji. Ɗaya kenan. Na biyu, su kuma mazajen dole ne su yi ƙoƙarin sama wa su matayen abin da zai sa su gyara kan nasu. Sai ka bata kuɗin turaren, sai ka bata kuɗin sabulu mai kyau, sai ka bata abinci lafiyayye, sai ka samun mata da nishaɗi. Musamman yanzu yadda duniyar nan ta zama wayayya, sai wayayyar duniya, world of globalization, sai ka nuna mata wasu abubuwan. Kar ka batta dinkin da kuli, ka hana ta wasu abubuwa da za ta wannan, amma sai ka dinga kai koya mata, wancan ana yin kaza fa yanzu, ki zama updated one, ko ba haka ba ne ba? Ana yin kaza yanzu, ana yin kaza yanzu. Eh mana, ai zaka ji daɗi, za ta ji daɗi. Shi fatan addinin musulunci fa kai da ita ku zauna lafiya. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai Allah ya ce mai litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum, sai ya ce mai mawaddatan wa rahama. An sanya tsakaninka da ita a samu soyayya mai ƙarfi da ƙauna mai ƙarfi irin wacce ba ta yankewa. Wallahi kullum nakan ba da misali, idan ka je wasu ƙasashe ka ga yadda tsofaffi suke yin soyayya, wallahi za ka sha mamaki da yadda mu muke soyayya a nan. Egypt yanzu in ka je Egypt kaman za ga tsoho ya ware wata rana ta musamman, zai ɗauki tsohuwar matarsa ya kama hannunta, su je su hau mota ko jirgin ƙasa, su je su tafi wata hadika lambu, a kawo musu shayi, a kawo musu wata kaza ana ce mata alal fahal, ma'ana a ɗan wani kasko aka gasa ta na ƙarfe ta gasu, a ɗan kawo ta da shayi da ɗan lemon tsami, ana ɗan taunawa ana hira, sai su wuni suna hiransu a lambu. Ya tashi ya zagaya nan, tana bin shi a baya, tana ba'ul laka e, tana bi ta'ul e. Amma mu nan zaka ga gaba ɗayan mu wallahi babu batun mutane, kamar soyayyarsa iya daren angwanci take karewa, ko soyayyarsa a lokacin zuwa zance, babu irin kalmomin da ba a faɗa, wanda kuma haramun ne lokacin da kake zuwa zance kai itlaqin duk wata kalma ka gaya wa budurwa, amma bayan ka aure ta kuma sai ka datse wannan kalmomin na soyayya, sai kuma tsawa, sai kalmomin ta da hankali, sai kalmomin barazana, sai fa in sake ki, wallahi ni in sake ki na auro wata ba wani abu ba ne. Wannan kaga ba daidai ba ne. Kullun ka bar mace a cikin fargaba, tana yin abu tana jin tsoronka, da ta yi abu mahaukaciya, jahila, ke dai baki da hankali, ni wallahi ban san akuya na auro ba sai da na auro. Kaga duk irin wannan kalmomi ka cutar da ita, ka tsoratar da ita, kuma ba za ka ba da dama ta nuna ma ita cikakkiyar ya mace bace ba. Amma kafin ya aure ta in ya je zai makale a jikin bangon gidansu kamar jangwala gwada, kullum yana raƙe a bakin gate, in ta fito marurin zuciya, ka ji fa zuciya ta yi maruru. Wallahi ba haka ba ne ba, sweetheart, ko ba haka ba ne ba. Duk wannan kafin a yi aure kenan. Amma in ya aure kalmomin sai su canja kuma zuwa ga rashin mutunci, wanda kamata ya kafin a aure kalmomi ne na dan ustazanci ustazanci haka baina baina dai, ba dai a rasa dai yan kalmomin soyayyar dai. Gaskiya ina son ki, ina ba ta binci wannan, an gane ko? Amma da ta shigo gidanka kuma sai ka ce ke ce aljannar rayuwata. Ina ba ta binci wannan. Wato ba ƙaramin ceto ni kika yi ba, da kin banni da har yanzu ina cikin rayuwar gorantaka, amma kika damƙo hannuna kika ce sai ni kai, wato ke kanki ma fa kin tsinci dami a kala, ka zuga kanka kai ma. Ina ba ta fahimci wannan. Kar je mu zauna ba ma raye zukatanmu, wannan ba daidai ba ne ba. An gane wannan ko? Sai Allah ya ce walahunna mithlu allazi alayhinna bil ma'ruf. Walahunna mithlu allazi alayhinna bil ma'ruf.
Mata suna da irin abin nan da yake kanku na hanyar kyautatawa, irin abin da yake kansu na kyautatawa kuma akwai irin wannan kanku. Shine Abdullahi bin Abbas yake cewa ina yi wa matata kwalliya dan ni ma ta yi mun kwalliya. Irin yanda ake buƙatar kake buƙatar ta ma kwalliya ta burge ka, ta kashe ma kishirwar sha'awa, haka ne kai ma kake tana buƙatar kai mata kwalliya ka kashe mata kishirwar sha'awa, ka sa kaya masu kyau. Shi sa da yawan mu yan fim suke ƙwace mana mata. Matarka sai ta ga karin hula a wajen ɗan fim sai ya burge ta, karin guga a wajen ɗan fim sai ya burge ka, ya zama baka kaga abin da ya da wannan aya take nufi shine irin yanda daren juma'a ka yadda sai ka yi kwalliya ka zo masallacin juma'a saboda ranar kwalliya ce, ina ba ta fahimci wannan, ko in zaka je idi sai kai kwalliya, haka ne ake so ka yarda matarka tana da haƙƙin kullum kai mata kwalliya. Kar kullum jallabiya, kullum riga ishara in kana gida, wani wawan ma kullum daga shi sai singileta daga jeren wando, ba ma ya canjawa, kuma duk yayi datti yayi annakiya. Ba haka ba ne ba. Haka kawai ba inda zaka je ka ɗauko wata galleliyar shadda sabuwa wanda wallahi ku iya soyayya ba sai ustazai soyayya wallahi. Galleliyar shadda zaka ɗauka sabuwa fil ka saka a barka ka karya hula ka ce kuma yau fa ni ba inda zan je, wannan kwalliyar taki ce, wallahi ka sallame ta. Sai ka ga ba wani namiji da zai burge ta a waje. Wannan ake so. In ka siyo riga ka ce to ni wannan riga ba sai na fara sawa ne miki kwalliya da ita, in ma 'yan waje za su gani. Ka sa mata aƙidar cewa akwai wasu kwalliyoyi da kake a wasu ranaku dan ita kawai kake wannan kwalliyar, babu wanda yake da haƙƙi a wannan kwalliyar in ba ita ba. To ka ɗora ta akan tunanin ita ma fa ta dage wajen burge ka da kwalliya, ta san yanzu kai mai son kwalliya ne. Amma akwai wanda zai ce wa matarsa shi saboda ustazan sun sayi ƙarfi, ni fa ba na so kwata kwata ki sa hoda, kar ki sa jambaki, kar ki sa jagira, kawai ki in kika yi wanka ya isa, ba ruwanki da wani shafa mai. Dole wata rana ta gundure ka, kai ne za ka gaya mata ke tashi ki shafa mai, tashi ki kwalliya, nemo kwalli ki sa. Wani lokacin ma kai za ka zaɓa mata kaya, wani lokacin ita ce za ta zaɓa maka kaya. Shine walahunna ko walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, ma'ana kenan ta farko. Yana daga cikin dai ma'anar shine irin yanda kake so in kun zo kun shiga shimfiɗa ka samu gamsuwa, ita ma tana buƙatar ka samu gamsuwa. Shi da Imamul Qurtubi ya kawo, ya ce idan ma baka da ƙarfin sha'awa ɗin, babu laifi ka nemi wani magani da zai ƙara ma ƙarfi ta yadda in kun sadu za ta gamsu cewa da ɗa namiji ta sadu. Irin yadda kai kake so ta gamsar da kai, ba ta ƙosa da kai ba, kai ma kar ka sa ta ta ƙosa da kai, ka gamsar da sha'awarta, ka kashe mata ƙishirwar sha'awarta. Malamai sun ambaci wannan a cikin littattafansu na tafsiri cewa ita ma tana da wannan haƙƙi. Kar ka ɗauka ita kaɗai yanzu ake buƙata ta gamsar da kai, kai kuma ba a buƙata ka gamsar da ita. Ita ma kar ta ɗauka ita kawai ake so ta biya buƙatarta sai ka ture ta. Ai annabi ma ya faɗa a cikin hadisi cewa idan ɗayan ku yana jima'i da matarsa sai ya sauka, to kada ya zare jikinsa daga jikinta har sai ta samu biyan buƙatarta. Saboda an gina ku ne don ku biyu ku biya wa juna buƙata. In buƙatar ɗaya ce take biya ta ɗaya ba ta biya, ba za a taɓa zaman lafiya a zaman auren ba. Sai dai ku yi musharaka wajen biyan buƙata. Shine walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Mu tafi ma'ana ta uku. Idan matarka ka ne muka kwanta da ita sai ta ƙi, ka kwana kana fushi da ita, mai mala'iku suke mata? Tsine mata suke. To haka ne kai ma, kaga hadisi ita ya ambata bai ambace ka ba. Sai malamai suke kiyasin wannan ayar walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Kai ma da yanzu za ta zo ta ce maka tana buƙatar ka, tana sha'awar ka, sai ka ƙi, har ta kwana cikin wannan sha'awar da damuwa, kai ma mala'ikun suna tsine maka irin yadda suka tsine mata. Ina ba za mu binci wannan. Shine walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Sai Allah ya ce walir rijali alaihinna daraja. Lalle maza suna da daraja ɗoriya akan me? Akan mata. Wannan zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Karka binkita, haka malaman tafsiri suka faɗa. Wannan wata falala ce da Allah yayi ne yayi wa maza, cewa maza suna gaba da me? Kaga a nan ce aka yi walir rijali, ba afdaliya ba, alaihinna daraja. Maza suna da me? Daraja ɗoriya akan darajar me? Ya mace.
Haka Allah yake tsarin rayuwa. Yanzu watan Ramadan ya fi Sha'aban, ya fi Zulqa'da, ya fi Zulhajj, ya fi ko shahru Ramadan allazi unzila fihi Qur'an. In dai wata ne, ba wani wata da ya kai Ramadan falala a wajen Allah. Amma idan kwanaki ne guda 10, babu sama da me? Zilhijj. Idan aka ce maka dare ne, babu sama da goman ƙarshe na me? Dararen goman ƙarshe na Ramadan. Idan rana ce ƙwalli ɗaya, babu kamar ranar Juma'a. Haka Allah yake bambanta wasu abubuwa. Tilkar rusulu me faddalna ba'dahum ala ba'd. Ba'dhum ne ko ba'dahum? Eh? To haka yake. Wasu sun fi wasu, wasu sun fi wasu. Yanzu ina kana so baya so mun ma so, duk duniya babu wanda ya kaiwa manzon Allah falala da daraja. Ko mala'ika ko aljani ko mutum ko annabi da Allah ya turo, annabi Muhammad yana gaba da me? Yana gaba da shi. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ka yarda kai dan shi'a ko baka yarda ba, daga annabi Muhammad a wannan al'ummar babu wani mai falala sai sayyidina Abubakar, sannan Sayyidina Umar, sannan sayyidina Uthman, sannan Sayyidina Ali, sannan ka irga wanda za su biyo bayan su. Wa'annan sun fi kowa daraja a cikin al'ummar manzo Allah. Babu wani aiki da zaka iya yi ka kamo Sayyidina Ali, ba wani aiki da zaka iya yi ka kamo sayyidina Uthman, ba wani aiki da zaka iya yi ka kamo Sayyidina Umar, ba wani aiki da zaka iya yi ka kamo sayyidina Abubakar. Wannan zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. A ba wasu mutane sun zo sun samu annabi ba, suka ce zahaba ahlud duthuri bil ujur, masu dukiya sun tafi da lada mafi yawa. Sai annabi ya ce to ku je ku dinga hailala, kuna tahmidi, kuna istighfari, ku ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illallah wallahu akbar. Suna tafiya sai suka ga wayannan masu kuɗin fa su ma gashi nan suna wannan hailala kuma har yanzu suna kyauta da dukiyarsu. Sai suka sake dawowa suka samu annabi, ya ma'aikin Allah, abin nan da ka ba mu na wuridi da zikiri da muke yi, su ma mun ga suna yi. Sai annabi ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala Allah ce yake ba da ita ga wanda ya so. Kaga ba yanda kuka iya wannan, sai dai kai haƙuri, sai dai ka ƙyale. Ina ba ta ambanci wannan. To haka ne yanzu akwai macen da in ka gani aka jera ta a cikin mata, su da kansu mata za su sunkuyar da kansu, sun san wannan tafi su. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu a ɗauko ma motan miliyan 300 a haɗa da motan miliyan 5, miliyan 6, miliyan 7, da motoci na magana, ai sun san waccan uwar gidansu ce. Zalika me fadlullahi yu'tihi. Kaga wanda kaga ya mallaka, kar ka yi mahasada, Allah ne yayi me ya bashi. Kai ma ka jira lokaci, inda rabanka ka samu, in ba rabanka ka hau makara, akalla dai ka hau mota. Ina ba ta binci wannan. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ai falala Allah ce, wani ma makara ai ba zai hau ba, sai dai ya ƙone kurmus a nemi gawarsa ma a rasa. Kar ka raina makaran ba, dan na ga wani ya raina makaran. Ina ba ta binci wannan. Walin rijali alaihinna daraja. Malamai, na'am.
Ina da tambaya akan biyan buƙata tsakanin mace da namiji.
Aha. To. Yayi.
Bisa halitta.
Aha.
Ita mace na Allah halicce ta rami ne kawai.
To.
Wanda idan ka tashi ko daushe ko tana so ko ba ta so.
Haka ne.
Namiji zai iya biyan buƙata.
Haka ne.
Amma akwai lokacin da shi namijin ko da ya so ya biya mata buƙatar ba zai iya bisa ya la'ani na halittar shi. To kuma ya kenan shi ko in ta nemi biyan buƙatar kuma ya gaza bisa halayya ta halitta. To shi kuma ya za a yi da mala'iku masu.
Akwai nau'i guda biyu. Na farko shine shawarar da malamai suka bayar, sai nemi maganin da baya cutarwa don ya ƙara masa kuzari. Na biyu, akwai inda maza da yawa suke faɗuwa. Ita mace hanyar da za ta samu sauƙin biyan buƙatarsa ba shine direct wannan mu'amalar ba. Shine abin da annabi ya cewa ya ba da shawara, ya ce kafin mutum ya kai ga saduwa da matarsa ya aiki ɗan aike zuwa gare ta. Menene ɗan aike? Shine sumbata, ya taɓa wasu sassa da wasu ɓangarori na jikinta wanda zai fara hayya a sha'awarta ɗin ta kawo makura. To a daidai irin wannan lokacin in sun yi mu'amala ƙila ma ta riga shi biyan buƙata. Ai baya yiwuwa a ce babu hanya, ai in ba wannan hanya babu auren. Saboda ai ya tabbata misali idan ba zai iya biya mata buƙata ba sai dai a rabu, dan dole ta nemo wanda zai biya bukatarta. Auna ka gani kai kanka a rayuwarka, Akan me kake zaune da ita? Biyan buƙata. In babu ka baka samun biyan buƙata, ya zaka da ita? Dole ka sanja ta da wacce za ta biya maka buƙata. To hanya biyu ne, ko dai ya tashi ya nemi magani, ko kuma ya tsaya tsayin daka ya bi hanyoyi na dabaru da makamantansu wanda za a iya balansin. In ko ba zai yiwu ba, to dole ya sauwaƙe mata. In ba haka ba, ƙarshen abin da zai faru shine za ta je ta nemi wani ɗa namijin da zai biya mata buƙata, dan ba lalle ta iya haƙura ba. Ina ba ta fahimci wannan. An gane kuwa? Kai ko ba ku gane ba fa, ni na gane ba. Shine magana ta gaskiya. Walil rijali alaihinna daraja, ko ba haka ba ne ba? Anan muka tsaya ko? Wallahu azizun Hakim. Allah aziz ne ko mai izza, mai buwaya, gagara badau, Hakim kuma wanda yake da hikima. Sai Allah ya ce mai a gaba.
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce at-talaqu marratan, shi saki nau'i biyu ne, iri biyu ne. Ina fata an binci wannan. Shi saki iri biyu ne. Da a jahiliya, Nana Aisha tana ba da labari, da a jahiliya yanda suke, sai mutum ya ce na saki, sai ya ce ya saki matarsa sau 100. An bayyanta? An bayyanta? Sai ya ce ya saki matarsa sau nawa? Sau 100. Shine sai Allah ya ce da su at-talaqu marratan, shi saki nau'i biyu ne. Fa imsakun bi ma'rufin. An bayyanta? Ko dai ya riƙe matarsa a gida a matsayin matarsa ce ta hanyar kyautatawa, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma idan zai sake ta ya sake ta ta hanyar kyautatawa. Ma'ana ya sake ta ya kawo su kuɗi maƙudai ya bata, mutu'atu talaq kenan. Ba a so mutum kawai ya saki matarsa siddan. An bayyanta? Ya sake ta haka. To a nan nau'i biyu ne, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw me tasrihun bi ihsan. Ko dai ya riƙe ta da mutuntawa, ko ya riƙe ta me, ko kuma ya sake ta ta hanyar wannan. To wajen riƙe ta akwai maganar da malamai suka yi, suka ce za ka iya riƙe matarka tana ƙarƙashin aurenka, ka kyautata mata, ka mutunta mata idan mai mutuncin ci. Amma sai malamai, sai Qur'ani ya ce illa an yi atina bi fahishatin mubayyina. Amma idan ta zo da alfasha a ɓaro-ɓaro aka gani, to za ka iya riƙe ta ka gallaza mata azaba. Malamai sun faɗi wannan, Qur'ani ya bayyana menene illa an yi atina bi fahishatin mubayyina. Malamai abin da suka fassara alfasha a nan shine ta kawo wani ɗa namiji gidanka ta yi zane da shi, sai ka kama ta. Kamar yanzu yanda ya zama yayi wasu mata da ba sa tsoron Allah, ka fita matarka sai ta dinga waya da saurayi ko tana chatin da saurayi, suna soyayya da ita, har ta kai ga wani ya nemi fatawa an ba shi amsa, ya ce shi wallahi ya yi zina da wata mata a tsimmar budurwa, sai bayan sun yi zina a ranar sai take ce da mata, kullum kana ɗauka na fi budurwa, ni ba budurwa ba ce, matar aure ce, ni ce nake auren wane wane. Ya ce amma shi san da ya sadu da ita tsakaninsa da Allah, wallahi ya sadu da ita ne a tsammanin wata ce dai fasika da bata da aure, amma hankalinsa ya tashi da yanzu ya bayyana a gare shi cewa matar aure ce. To ai dan iska ne kai, shi yasa ka fada cikin bala'i da masifa. Ina fata an bayyance wannan, ko ba haka ba ne ba? Ban gane ba ko ba ku bayyance zance na ba. Asali mutumin kirki ina ruwansa da matar da ba tasa bace ba. Ai kasancewar ka fasiki shi yasa ka rubuta ka tsinci kanka a cikin damuwa kan damuwa, duhu a cikin duhu. Allah ya kare mu ya tsare mu.
Wannan yana nan yanzu ya zama yayi mutum ya a wannan chatin din akwai wanda suke haɗa namba da sunan su maza ne ko wasu da sunan su mata ne, su dinga mu'amala da matan auren mutane. Wannan shi ma alfasha ne. Mutum in ya kama matarsa da wannan, ya kamata ya dadabtar da ita ƙwarai da gaske. Illa an yi atina bi fahishatin mubayyana, sai ka gallaza mata a gida, gata ka ƙi sakinta, kuma ka ƙi kwanciya da ita, kuma ka dinga ɗan watsa mata hatsi, ba za ta samu biyan buƙata ba, kuma ka hana ta fita, ka karɓe wayoyin hannunta, ta yi ta ramewa tana ƙanjamewa har ta fita daga hayyacinta, saboda ta yi zina da aurenta. Shine fa imsakum bi ma'rufin, ko dai ka riƙe ta ta hanyar kyautatawa, amma in ta zo da alfasha a iya ladabtar da ita girman alfasharta. Lafazin fa imsakum bi ma'ruf yana nufin cewa in za ka riƙe matarka, kaga ai manzo Allah ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin mutane shine wanda yake da alkhairi a cikin iyalansa. Annabi ya ce ni kuma na fi ku alkhairi a cikin iyalaina. Shine wa ashiruhunna bil ma'ruf, ka kyautata mata a zamantakewar ku, matarka ta gamsu cewa baka da mugun nufi a zamantakewar ku kai da ita. Ina ba ta fahimci wannan. Shine fa imsakum bi ma'ruf. In har zaka riƙe ta, to ka riƙe ta da girmamawa, da mutuntawa, da dadadawa, da farantawa. Almasu masu arnab war rihu rihu zarnab. Ina ba ta fahimci wannan. Aw tasrihun, in kuwa ba laifi ta maka ba, ka dai ji yanzu baka son ta ne, zaman ba zai yi ba, an dai kun kasa fahimtar juna, to in zaka sake ta kai mata ihsani, tunda ba wani laifi ta ma ba, ba wata alfasha ta zo da ita ba, mutuniyar kirki ce, halin ne da ya ƙi juruwa fahimtuwa da juna. An sami irin wannan tsakanin sahabin annabi da wata sahabiya, sun kasa fahimtar junansu. Ta ce kaga ka sake ni kawai. Ya ce shi kenan, ni ma na gaji, amma ina son ka. Ya ce ni ma ina son ki. Ta ce amma halinmu ya sa ba za mu jutu ba, kai kana da fushi, kai ni ina da kaza, kaga mu yi haƙuri. Sai ya sake ta. Sai ta ce to kaga ba tafiya za ka yi ba, dakata, daga yau kuma ni na naɗa ka a matsayin kai ne babana, ka je ka nemo mijin da ya dace da ni ya aure ni. Ka ji sahabbai. Shikenan ya tafi ya nemo wani abokinsa, ya ce wani halinka da na matata wance za ku yi daidai da juna, na sake ta, ina baka shawara ka aure ta, zan baka sadaki, zan baka duk abin da kake buƙata na aure in aura ma ita, ita kuma na yi alkawari zan mata kayan ɗaki da duk abin da take buƙata na aure. Au tasrihum bi ihsan. Abdurrahman bin Auf in ya saki mace kuɗi yake bata ba na mamaki ba, wallahi tallahi, ta yadda za ta samu nutsuwa cewa addinin musulunci addini ne da yake mutunta ya mace. Shi kaga bature ba haka yake yi ba, za ta iya sakinsa, zai iya sakinta. Kawai idan rai ya ɓaci wannan zoben da an zare shi shikenan auren ya ƙare. Kawai cire zobe za ta yi ta ajiye ta tafiyarta, an gama auren shikenan, kuma ba wata idda, ba sa idda, ba ita ai ta bankaura. Dan Allah akwai addini mai tsaftar addinin musulunci? Ina ba ta fahimci wannan. Shine au tasrihun bi ihsan, ko in zaka sake ta ka sake ta ta me, ta hanyar ka kyautata mata, wala ka kyautata mata wajen sakin da maganganu masu kyau. Ko saki mutum zai rubuta wa matar da suka aishi sa Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, ba da bakar magana ba. Za ka iya faɗa wance eh na rabu da ke ne ba dan ni ma raina yana so ba, ta san cewa har yanzu kana da jin kai da tausayi a tare da kai. Kawai abubuwa ne sun ki daɗi, an yi an yi su gyaru sun ƙi gyaruwa, na yi na yi ki fahimta kin ƙi ki fahimta, duk dabaru da hikima da zan yi na yi, ni ma na kasa fahimtar ki, na kasa jurewa, kina da alkhairai masu yawa da ba zan manta da su ba, kin yi kaza, ka fi jero falalarta, saki mai tsafta wanda ko babanta ya karanta ko wani nata ya karanta zai samu nutsuwa a ransa cewa wannan rabuwar kaddara ce kawai ta raba, ba da rashin mutunci ba. Shine au tasrihun bi ihsan. Ina fatan bai ji wannan, da mutuntawa da kimantawa. Sai fa in mai tutsu ne yayi yawa, to shine ake koyar da hanyar da ita ma an mata sakin zai zafi. Ka san malamai suna da tsiyataku iri-iri tsakani da Allah. Akwai wanda ya matsa matarsa akan matarsa ta matsa, ka sake ni, kullun ta ci kwalarsa ta yaga mai riga, sai ka sake ni, ba irin azabtar da shi da bata yi ba.
Yana ta haƙuri, yana ta rarrashinta, ta yi wannan, ta yi wannan, ta ƙi gyaruwa. Duk abin da zai yayi mata don ta gyaru ta ƙi. Kawai sai ya ɗau wani salo ya dinga kashe mata kuɗi. Sai da ya sati ya mata wahala, sai kuma ta sauko, kuɗi ya ratsa ta. Rannan ta shiryo abinci, an zauna ana ci a ƙarƙashin fulo, ya ashe ya adda takardarsa ya sake ta saki guda. Sai da aka zo an sha lemo, an sha kankana, an ji daɗi, ana nishaɗi, ana dariya, sai ya ɗauko kawai wannan takardar ya ce wannan ga wata wasiƙa nan na baki ki karanta. Ta ce me a ciki? Ta ce kawai ki karanta. Tana karanta ta ga ya sake ta. Ya ce wallahi gani ne yanzu ya fi dacewa muna nishaɗi muna dariya mu rabu, da in mun rabu faɗa muke yi, amma yanzu tun da ba faɗa muke ba kuma dama kin daɗe kina son rabuwa, sai na ga in cika miki farin cikin ki tun daga shi kina cikin farin ciki. Ai sai ta saka ihu, hankalinta ya tashi saboda ya fi mata mai raɗaɗi. Amma idan sanda take wancan ihun ne banza ta ci, an gane? Amma wannan sai ya ladabtar da ita ta shiga cikin hankalinta. Allah ka kare mu ka tsare. Kada mata su ɗauka ina ba da hanyoyi ne da za a gallaza musu, ba haka ba ne wallahi. Ina faɗa ne don su nutsu, kuma ba ai bai ma halatta ki nemi saki hakan ba haka kawai. Allah baya son mace ta nemi mijinta ya dinga ya sake ta ko ta yawan neman ta saki, ba a son mace irin wannan. Allah ya kare mu ya tsare mu. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Baya halatta a gare ku ku maza idan kun rabu da mata ku ɗauki wani abu daga cikin abin da matan suka zo da su ko kuka ba su na daga sadaki. Shine wala yahillu lakum, bai halatta gare ku ku maza ba, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna me shay'an. Misali, duk wani abu da ka san ka bayar ya shiga cikin sunan sadaki, kaya ne, kadara ce, kuɗi ne, to bai halatta ka karɓi komai ba in ka sake ta. Ina ba ta an bayyance wannan. Kai ne ka ji baka son ta, kai ne a karan kanka kuka faɗa ka ce ka sake ta, to baka buƙatar ka ce a baka sadaki ko wani ɓangare na sadaki, baya halatta. Sai fa in ita ce ta ce ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka, a lokacin sai ku yi mai ƙuli'i. Me za ku yi yanzu? Sai ku yi ƙuli'i. Ke ce ba kya so na, kin ji kin gaji da ni, ba za ki zama da ni ba, sai ya tafi wajen alƙali, sai ki ba shi abin da zai iya auro masa wata. Ki ba shi abin da zai iya mai auro masa wata. To ai ba su za su bayar ba, alƙali ne zai karɓa ko? Kuma eh kuka suke a gaban alƙali su ce me? Babu. Sai ta haƙura ta koma. Wai da gaske ne ba sa bayarwa? Ko dai kawai magana ce? Na? Eh.
Shi kuma wani mutumi na sai ya yafe mata kuli'in, yana tunanin wai kamar a wancan zuwan sun hawo a daidaita shi da ita, wai kamar ko za ta yi haƙuri ta dawo su ci gaba, amma ina Ba ta yadda ba, kuma can ya riga ya ce ya yafe.
Eh. Ba ta yadda ba. Shikenan ta yafu, ta masa wayo, ko ba gaskiya ba? To su ji tsoron Allah, ko ba haka ba ne ba? Amma dole sai ta, idan ita ta ce ba ta son shi, ba ta ƙaunarsa, wallahi tallahi sai ta biya, dole sai ta yi ƙuli'i. Illa an ya khafa Allah yuqima hududallah, sai fa in sun ji tsoron ba za su iya sauke haƙƙin Allah ba. Fa in khiftum Allah yuqima hududallah, in suka ji tsoron cewa ba za su iya sauke haƙƙin Allah ba, sai sun ƙetare iyakar Ubangiji, suka ji cewa ba zai yiwu ba, to fala junaha alaihima fi maftadat bi, babu laifi alaihima a gare su su biyun, iya shi miji ya tsaya tsayin daka cewa ita matarsa fi maftadat bihi ta fanshi kanta. Menene ta fanshi kanta? Ta yi ƙuli'i. Shine fa in khiftum an la yuqima hududallah, me ya faru yanzu? Fala junaha alaihima, babu laifi a kansu. Ita mace a daidai wannan lokacin Fi maftadat bihi, sai ta yi me? Sai ta fanshi kanta. Sai Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Wannan fa iyaka ce, doka ce, bayanin da kuka ce ba za ta yi ba. Wannan fa doka ce ta Ubangiji, fala ta'taduha, kar ku ƙetare ta, dole ai haka. Allah ne ya tsara ai haka. Duk wanda bai haka ba ya sabuwa kenan Allah, ya ƙetare dokar wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To bari ku ji sakamakon. Wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humul zalimun. Duk wanda ya ƙetare dokar Ubangiji ya zama mai azzalimi. Duk wanda ya ƙetare mai dokar Ubangiji ya zama mai, ya zama azzalimi. Allah ka raba mu da zama daga cikin azzalimai. Ƴan uwa, za mu dakata a nan, ina da uzuri na wata gayyata da aka mun a nesa. Da haka a nan za mu tsaya yanzu 5:40 ko? To abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. In mun tashi gobe za mu tashi fa in.